Alhaji Suleiman Arrajihi a Saudi Arabia, a lokacin da yake da kuɗi, yanzu shekarun sun kai kusan 90 da 'yan kai a baya kaɗan. Zuwa na Saudiya wani taro kamar wata ɗaya da ya wuce, na gamu da ɗansa, ɗan cikinsa, a wurin taron. A cikin ƙasar Saudi Arabia a shekaru kaɗan da suka wuce, in banda a royal families, duk ƙasar ba mai arzikinsa. Shi ya fara yin Islamic bank a duk duniya a wannan zamanin. Ba kuma ya fara daga Saudi ba, sanda ya je Ingila aka bashi license na farko, daga nan ya fara. Shi ne mai Arrajihi Bank asali, shi yake da kuma shares fiye da kowa a duniya. Bankin ma sunansa yake biya ne. Shi yake da Alwataniya Farm a Saudi Arabia. A dukiyarsa da ya mallaka tana da yawa. 2011, shekara 12 da suka wuce, asali ya fara neman kuɗi, shi ba kowa bane, yana yawo ko takalmi bai da shi. Aikinsa sai tafi da kafa tun daga cikin ƙasar Saudi Arabia je har boda na Saudi zuwa ga Yaman, boda da Kuwait, da kafa, kamar shekara 80 da suka wuce. Da kafa zai je, sai ya riƙa taro masu zuwa a raƙuma aikin hajji da umara, sai ya nuna musu hanya, sai ya riƙe kuɗin Saudi Arabia suka zo, sai ya riƙa musu dan kaman bureau de change, sai ya dan canja musu da kuɗin Saudi ya kafi kuɗin ƙasar su, yana canja, sai ya dan raka su, yana musu hanyar zuwa Makka ayi haji ko umara, sai su dan sallame shi, ana sallamarsa. Ya dan samu kuɗi, ya koma kuma yana aiki a wani gida haka da ake saukan mutane, kamar a ce masaukin baki, yana sharan gidan, yana wanke-wanke, ana biyansa. Da wannan ya dan tara kuɗi da ɗan uwansa Sale, sai suka buɗe shagon bureau de change, har ya kai matakin da a duk ƙasar in banda gidan sarauta ba mai arzikinsa. A 2011 ya ce wa 'ya'yansa, "Ni fa na tashi a rayuwa na ba ni da komai, dan talakawa ne, kuma yanzu na tsufa, ina sha'awan yadda na zo duniya ba ni da komai, na koma zuwa ga Allah ba ni da komai." Ya ce wa 'ya'yansa su faɗi duk abin da suke buƙata. Suka gaya mar, "Muna son kaza, muna son kaza, muna son kaza." Ya ba wa kowa abin da yake buƙata. Sai zama abin da suka buƙata a dukiyarsa bai wuce kashi 30 da kaɗan cikin 100 ba in ya kai. Kashi 60 cikin 100, 60 da yankai cikin 100, sai buɗe Arrajihi Foundation, sai ba da kuɗin duka fi sabilillahi. Cash kaɗai da ya transferring zuwa ga Arrajihi Foundation, banda kadarori, kuɗi a dunkule bayan ya ba 'yansa bukatunsu, ya kai kusan dala biliyan 9, 9 billion USD, banda kadarori da shares. Shares ɗinsa na Arrajihi Bank ya tura fi sabilillahi ga foundation ɗin. Alwataniya Farm, gonar da ya yi a lokacin, ita take ba da abincin da ake ci a ƙasar Saudi Arabia. Kashi 70 cikin 100 na duk jama'a, mutum miliyan 35 zuwa 7, a nan suke cin abinci, ake sayar musu. Dukkan gonar ya ba da ita fi sabilillahi wa Arrajihi Foundation. Ya gina jami'a sunanta Arraji Suleiman Rajihi University of Science and Technology a garin su Bukhairiya nan Qasim. Jami'a ce babba, na da faculty sun kai takwas, ɗalibai a lokacin kamar 20,000 ne a ciki. Ya ba da jami'a ita ma fi sabilillahi. Ya buɗe factories da dama a Jidda, a Riyadh, a Cairo, a ƙasashe da dama. Iya da factories sun kai 120. Dukkaninsu abin da ya saura wanda ya ba 'yan sai ce su ma a bayar. Abin da ya bar wa kansa su ne set ɗin kayan sawa guda uku, da rediyon jin labarai, sai takalma kafa uku. Gidan da yake ciki ya ce ya ba babban ɗansa. Bayan wannan ya ce baya bukatan komai, bai mallaki komai ba a duniya. Ya ce na zo duniya ba ni da komai, kuma alhamdulillah zan koma zuwa ga Allah ba ni da komai. Aka ce masa, "Ya kake je?" Ce yana jin daɗi a ransa, don talaucin farko da ya a yarinta a dole ya kama shi, amma wannan shi ya zaɓi haka yake so, shi ya zaɓa wa kansa haka yake so. In ka je Makka yanzu, kana fita bayan garin Makka, akwai katon masallaci da aka gina shi, Masjidin Raji. Shi ya gina masallacin. Wannan foundation din su suka gina. Foundation Arraji suna da ayyukan alkhairi a cikin Afirka sun fi guda 500, manya-manyan ayyuka da suke yi. In ka je Riyadh a yanzu, daga cikin mafi girman masallatai a tsakiyar Riyadh, Arrajihi Mosque ne, shi ya gina shi. Banda makarantu. Ko kwanakin bayan na je ƙasar Rwanda, a cikin Kigali, mun je wani wurin samu wani babban asibiti, aka ce su suka zo suka gina a wannan ƙasar, a matsayin gudumawa suka gina. Shine falan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kaga dai Abu Talha abun da yayi, kaga wani a zamanin mu abun da yayi. Asalin fa dukiyarka a musulunci shine abin da ka ciyar.